وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم. Huɗubar mu ta yau wanda muka mata take "Dattijo ka ji tsoron Allah." Da farko, Allah mai girma da ɗaukaka yana mana gargaɗi a cikin littafinsa mai girma, inda yake cewa: "Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, bala wa rusuluna ladaihim yaktubun." Allah ya ce, mu ko suna tunani ne, mutane kenan, suna tunanin cewa mu ɗin nan, kalma na girmamawa zuwa ga Allah, shi ne mai abu, amma sai amfani da damir na jam'i na dalla alal fa'il. Ya ce mu ɗin nan mutane na zaton cewa ba mu san ba kuma mu ji, ba mu jin sirrinsu, abin da suke sirrantawa sun ɗauka ba mu ji, da abin da suke bayyanawa cikin jama'a ko a taro ko a wani wuri, duk sun ɗauka ba mu ji. Allah ya ce bala, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Wa rusuluna ladaihim yaktubun. Ya ce akwai manzanninmu suna nan tare da su, akwai ‘yan aikenmu suna nan tare da su, suna rubutawa. Kiramin katibin ko ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya ce suna da girma wannan masu rubutu ne, suna rubuta duk abin da kuke aikatawa. Allah ya ce kar su zaci haka, su ɗauka cewa duk abin da suke ba mu sani ba. A'a, su san fa duk abin da kake yi muna sanin sa. Shi yasa Allah ma da cewa ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ce babu wani lafazi da zaka furta, kai ɗaya ne ko biyu ne cikin jama'a, to akwai masu rubutawa. Kaga duk da Allah na tabbatar mana fa akwai ne fa, akwai ne sosai, yana sauraro, kuma akwai masu rubutawa a tare da kai, akwai masu rubutawa a tare da kai. Don haka duk abin da mutum zai yi, ya tabbatar ya faɗi abin da zai kare kansa a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Duk abin da za ka yi ko za ka faɗa, ka faɗi gaskiya. Shi manzo Allah ya ce mana, in ba za ka faɗi alkhairi ba, to kai shiru ya fi maka. Don ranar tashin alkiyama za ka girbi mummunan abu, kuma kowa ya ki ji ba ya ki gani ba ranar tashin alkiyama. Tunda za a je dole, ba jima ba daɗe, wallahi za a je. In kana ga za ka iya ɗaukar shekaru, to wallahi za a je. Duk shekarun kai ne kake gani da yawa, a wurin Allah ba komi ba ne, ba komi ba ne a wurin Allah. Shi Allah na ganin gobe ne. Shi yasa tashin kiyama Allah yake yawan kawo shi da siga madi, baya kawo shi da mudari'u, balle ya zo mustaqbal, da madi yake kawo shi. A gwada maka shi ya riga ya yi hukunci, an yi an gama, kuma ba wanda ya isa ya fita daga abin da Allah ya jera ya faɗa mana. Ba a yi ba, amma ya faɗi abin duk zai faru da hukuncin zai duk, ba wanda zai kauce ya ce ga wannan abu Allah bai san zai faru ba, zai faru, babu shi, babu shi. Ga ayoyi birjik wanda ke gwada mana fa dole ka ji tsoron Allah. Duk abin da ka faɗa ka sani ranar tashin alkiyama za ka maimaita shi a gaban Allah, a gaban Allah za ka maimaita shi. Kar mu ɓata lokaci wajen kawo urutu ayoyi kam ga su nan birjik.
Akwai wani dattijo wanda ya bani mamaki, amma ya ji tsoron Allah. Wannan dattijo ya ji tsoron Allah. Ni abin zan gaya miki, zan masa nasiha ne kawai, ya ji tsoron Allah, ya san zai mutu, ya san wa'annan ayoyi kaɗan da muka kawo, wallahi ko rabe su masu magana akan wannan abin, kuma ya san da su. Tunda wani dattijo yana iddi'a'in malanta ne, da malanta yake ci yake sha, aka san shi aka yi komi. Kaga ya san da wayannan duk ayoyin da nan jawo da wayanda ban jawo ma duka ya san da su. To amma dattijo, ka ji tsoron Allah. A matsayinka a yanzu haka, me kake nema a duniya? Me kake nema a duniya yanzu? Wannan duniyar mawulakanciya wanda manzon Allah ya ce, "Law ta'dilu dunya misli janahu ba'udatin lama sakal kafir kurbatin min ma." Manzon Allah ya ce da Allah ya ɗauki duniyan nan matsayinta ya kai girman fiffiken sauro. Sauro fiffikensa ba, ba wai gudan sauron ba. Sauron ba, gudan sauro a ce a kawo shi da lafiyarsa ga biliyan 1, wala an jika maka aiki. Wala an jika maka, da biliyan 1 ne ta wuce ka duk kokarinka kuwa. To fiffiken ba gudan sauron ba ma, wani part daga jikin sauro. Da duniya darajanta ya kai darajan fiffiken sauro gefe ɗaya, da Allah ya ce da bai ba da arne ruwa ya sha ba. To amma Allah da ki duniya na mawulakanciya ce, shi yasa zai ba da arne ma dukiya, ya bashi kuɗi, ya ma fi musulman, ya yi komi. Allah ya ɗauki abin gobe ne, ba zai ma kai gobe ba, an jima ne za su dawo gabana. Wannan dattijo, ka ji tsoron Allah, za ka dawo gaban Allah ne. To menene na damuwanka da duniya? Me duniyan nan ne? Me Allah bai maka ba a wannan duniya namu? Allah ya baka ƴaƴa, ya baka jikoki, ya baka rufin asirin da har jikoki sai sun ci, ka tara. Me kake sake nema a duniya? To amma wannan dattijon duk lokaci al'adan da malamanmu suka saba sai ya yi shi. Ina ga tun farkon wannan gwamnati, tun farkon wannan gwamnati, kaga gwamnati ce kazamiya, gwamnati ce lalatacciya, wanda ba yadda zaka misalta shi, duk lalacewa abu ya gwamnati nan ta wuce wajen lalacewa. Farko kai wannan abu, ka ce Muslim Muslim, alhalin ba Muslim Muslim ba ne. Ka kawo addini a ciki, nan ka yi ƙarya, ba Muslim Muslim ba ne wallahi. Amma kai karyan farko, wannan duk bai dame ka ba, mutuncinka ya zuba a wuri. Ka zo wannan dattijon, ka zo haka bayan an ɗaga tallafi aka sake kara kuɗin mai, ka fito ka yi rantsuwa ka ce shugaban kasa bai sani ba, bai san ma da wannan karin ba. To da ya sani, me yasa bai dawo da shi ba? Ka yi ƙarya na biyu. Uku za mu faɗa saboda lokaci kawai. Aka zo, eh? Aka zo batun tsaro. Bawan Allah nan, ka duba don rashin imani na wannan dattijo ma dai. Don manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wasallam, "La yarhamullahu man la yarhamun nas." Allah baya tausayawa wanda baya tausayin mutane. Allah baya jin kan wanda baya jin kan mutane. Wannan dattijo ko jin kan al'umma, ka duba irin kisan da ake yi a yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, Kaduna, Neja, wurare masu tsanani tsananin kenan. Amma bawan Allah ne ya ce wai shi bai ga rashin tsaro ba, shi komai clear ake, komai clear yake, bai ga rashin tsaro ba, komai na nan mai kyau mai kyau.
Ya yi ƙarya a wurin. Dole kada duk dubban jama'a, yaro ma wanda bai wayo ma ya san ƙarya ne wannan kawai. A filin Allah, tuna gaskiya ɗaya a fili take. Aka zo dole mu je na ƙarshe. Na ƙarshe, bawan Allah nan, wannan dattijo, cikin wannan satin. Ya salam. Ka'ida fa ana cewa al-iqraru aula min ash-shuhud. In mutum ana, in za a je kotu, mutum ya je ya ce shi ya yi, to ana neman shaida? An wuce wurin, aula min ash-shuhud. Duk mutum da aka je ce a na yi laifi, na yi, to wani shaida za a nemo? Wani shaida ya amsa? Wani shaida za ka nema? Ya hutar da kowa. Aka Amerika ta kawo hari Najeriya. Bawan Allah ne ya fito ce ƙarya ne, ba a kawo hari ba. Ana nema a ɓata gwamnatin ne kawai. Bayan fa gwamnatin nan ta fito ta tabbatar da cewa tana da sani an kawo, da taimakonta ne ma aka kawo. Ita wanda ta kawo ɗin ta fito ta ce ta kai hari, ta tabbatar. Me naka? Duk jami'an gwamnati sun tabbatar da cewa an yi wannan abu. Ita kasan da ta kawo ɗin ta tabbatar ta yi. To me naka da abin da saboda sabo da abu? Ya riga ya saba da ƙarya. Ka san akwai malaman da Allah kan jarrabe su da ƙarya. Kaga akwai wani minista wanda ba zai ba ku magana shi minti 5 ba sai ya ma ƙarya. Haka yake. Kuma yana iddiayin malanta, da malanta yake buguzun wa al'umma. Ya saba da ƙarya. Wannan dattijo, ba ka karanci maganar manzon Allah ba, ka ji manzon Allah yana faɗa ba? Innal kaziba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Lalle ƙarya na shiryar da mutum zuwa ga fajirci, kuma fajirci tana kai mutum wuta ne. Fajirci kana ga za ta kai mutum aljanna? Fajirci za ta sa mutum ya faɗi gaskiya? Ba zai yiwu ba. To duk mai yin ƙarya, manzo Allah ce wallahi ta kai shi ga fajirci. Fajirci ko wuta take kaiwa. Haba wannan dattijo, ka san ranar mutuwanka? Wallahi ina matsayinka ba abin da zai sai Allah zan sa a gaba. Duk wani shirme abin duniya wallahi zan watsar da ita. Wallahi ba zan tsaya wani abin duniya. Me za ka yi na duniya yanzu? Kamar wannan dattijo. Kai ni ma da nake ma ba haka ma ya kana. Akwai abubuwan da yawa wallahi na duniya wallahi zan kawar da kai. So ina ga kamar ni ma din da na yi kusa. Amma ka kai wannan matsayi, amma baka abin saboda Allah. Wannan abu da kai, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man sanna sunnati sayyi'a falahu wizr mislu wizr fa'il." Duk wanda ya fara wani mummunan abu, wani ya gani ya aikata kwatankwacinsa, kana da zunubi. Kamar yadda ɗan annabi Adam duk kisan da aka yi yana da kamisho. To wallahi kai ma dattijo yana ji maka tsoro. Wallahi yana ji maka tsoro wannan dattijon. Kai ma ka tsinci kanka a cikin wannan al'amari. Kai ta kare wannan gwamnatin da ba gaskiya ne a gabanta ba, ƙazamiyar gwamnati. Gwamnatin da ake kyamanta, gwamnatin da uwa uba, wallahi gwamnatin da uwa uba siyasanta ya fi rayukan al'umma. Sai dai baka tsaya ka dubi gwamnatin ba. Siyasan gabanta ta fi mata duk rayukan al'ummar Najeriya. Wace irin gwamnati aka taɓa yin ta a duniya haka? A ce siyasanta ya fi rayukan al'umma. An fi fifita siyasa fiye da rayukan al'umma. Yau da za a kashe mutane biliyan, a ga kai ɗin nan kana da jama'an za ka taimaka ka ci zaɓe, wallahi ba za ma komi ba. Wallahi ba za ma komi. Me aka yi a wurin? An fifita siyasa akan jinin al'umma, akan rayukan al'umman da ita ake mulka.
Wannan banda lalatacciyar gwamnati ba, gwamnati marasa alkibla ba, wace gwamnati za ta yi wannan aiki? Amma ita kake kare ta a haka, a hakan kake kare ta. Dattijo, wallahi ka ji tsoron Allah. Dattijo, za ka koma ga Allah. Wallahi wannan maganganun da kake fara da wanda ba mu faɗa ba suna da yawa. Karerayin da kake yi a gaban al'umma, wallahi Allah na ji, kuma na nan a rubuce, kuma ranar tashi alkiyama wallahi sai ka amsa tuhuman nan kaf a gaban Allah. Ya zama duk ba wanda zai tuhumi wannan gwamnatin sai ka fito ka kare. Sai ya zamo ma malamai suka zamo suka koyi da shi. Malami na fitowa ya tuhumi minista, ko ya tuhumi gwamna, ko ya tuhumi sanata, ko ya tuhumi reps, ko ya tuhumi kwamishina, sai ga malami ne zai fito ya fara kare wannan ɗan siyasan. Ina 'yan siyasan suke? Ina 'yan siyasan suke? Kuma abin da kake yi shi ke kawo malaman su ma suka ga aye ya kamata. To wannan ma kamar na Buhari, wannan ma ta ninka na Buhari, tuna Buhari ba kamar dinga masa kariya irin na wannan gwamnatin ba. Kuma ka ce na Buhari an ba ka fili, an raba muku fili, raraka kenan, kwaram da kafanta. Eh, an ba su fili a Abuja, shi bai sayar nashi ba, daga baya kana aka ce sayar miliyan 100 da nawa ne? Baka ji ba ko? Miliyan 100 da, ka ji miliyan nawa ne? Ainihin cikin miliyan 100 da nawa ne yan kam dai fili kawai an kai wani raraka ne Buhari ya ba su, wai yarraba ba suka su sayar. Shi yasa suka ja baki, ba wanda iya cewa kala a gwamnatin Buhari. Duk zubar da jinin da aka yi, duk zubar da jinin da aka yi a Najeriya, wallahi malaman suka ja baki suka shiru abin, suna ma yakan wanda ya inkari. Eh, ya fito da gidan ma, ya zama wanda ya inkarin ma shi suke yaka, suke ba da shawari a wular da shi. Kai, ya zamo ma ɗan siyasa in ka ga an zarge shi, an tuhume shi, kuma zargi dole ne, tana na musulunci, tuhuma tana na musulunci. In ka ga ɗan siyasa, an malami tuhumi ɗan siyasa, za ka ga ɗan siyasan nan ba zai ɗaya shiru. Wa'anda sukan ƙarfafa shi, su ɗaga shi, su tsaye da shi, su masa allura na fawa, malamai ne, wallahi malamai ne. In ka ga malami ya tuhumi ɗan siyasa ya dawo yana magana, sai ka riga jin maganganun malamai kafin wannan ɗan siyasa ka ga ya yunkuro ya ce zai kai kotu. Dama abin nasu mai sauƙi kina ce za kai kotu, za a je a ɗaure mutum don an tuhume ka, kana kan mulki ne. Za mu je yadda take a musulunci, shi akwai tuhuma ko babu? Ba da haka ba zai faru mana Bauchi, ba za mu manta ba. Aka tuhumi wasu 'yan siyasa, Dakta Allah ya ji kanshi, kowa ya san abin da ya faru. Haka aka dinga langa da shi saboda tuhuma. Kuma wallahi duk ba zai wuce irin wancan ba ne. Kuma dakta namu da ya tuhumi wasu 'yan siyasa, wallahi da suka so shi a gaba da langa fa, aka dinga buga langa mala, a yi langa a fursuna, a yi a gida, a yi langa a hijira, a yi a gida, ba irin langa, nau'in langan da ba a yi ba. Kai ka san langa ba mai kyau ba ne, kana kafa biyu a ce ka yi langa. Kai da aka je ma gaba ɗaya ma, saboda alluran malamai ya yi over, dama aka ɗaya siyasa aka ma kaga Allah fa na cewa fa innal arda lillahi yurisaha mai yasha'u min ibadi. Allah ya ce kasa nashi ne, kasa fa nashi ne, yana gadar da ita ne wa bayinsa, a cikin bayinsa wanda ya ga dama sai bashi. Malu shahid, kasa dai na Allah ne. Za ka mutu ka bar kasa, za ka ya aya wani iri, balle a ce na gwamnati. Kai tsaban langa har da aka hana shi sallah, haka ne A hana shi inda zai tsuguna kasan Allah ya yi sallah da bayin Allah, sai da aka karɓe. Saboda siyasa ta yi daɗi, siyasa ta yi daɗi, an manta me Allah ke faɗa. Ara'aita allazi yanha abdan iza salla. Shin ba ka ganin wannan bawa da Allah ya mashi aron duniya, ya ji kansa na buɗuwa har yana neman a hana yin sallah? Iza salla fi makanin, sai a karɓi makan ɗin. Ba da mun sallan ma Allah ya ce mu a'a, sai a karɓe wurin a bar sallan. Ne Allah ya ce, ara'aita in kana alal huda. Allah ya ce, shin ba gani wannan mutum da ka hana shi sallan ta yana kan daidai ne? Ya fi ka zama daidai? In har ya fi ka zama daidai, za ka kwashe mai kyau? Au amara bittakawa, baya ba ni labari, bayan sallan yana ma umurni da aji tsoron Allah, a bar kaza a yi kaza, a bar kaza a yi kaza, kamar da Allah ya umurni da manzonsa. Kai ba tunan tayi yana yin hakan? Ba ka tunani yana yin hakan? Allah ya ce, alam ara'aita in kazzaba wa tawalla. Ba ni labari mana wanda ya karyata wannan magana namu, ya juya baya, ya yi toroko, girman kai ta ɗebe shi, ya je yana hana sallah. Allah ya ce, ba ni labari mai karyata ayoyinmu, ya hana a yi ibada. Alam ya alam bi anna Allah yara. Allah ya ce, a sai wannan bawa shi bai san Allah na ganin shi ba? Tunda Allah na ganin ka san ba zai barka ba. Tunda Allah ya ce, inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Lalle Allah yana ba da nasara, yana taimakon duk wanda suke da imani. Shi yasa faɗa ya haɗa mai mutane biyu, to Allah ka taimaki mai gaskiya. In dukkan su ba su da gaskiya, sai nasara ta zamo ga mai ƙarfi. To a taɓa haɗa malami tsoron Allah, malami da ɗan siyasa? Kai ma ka san ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka san ba zai yiwu ba. Allah ya ce, la'in lam yantahi, kalla, ce a'a, ina maka gargaɗi fa, kar ka hana yin sallah. La'in lam yantahi, in baka bar wannan abu ba, baka kawo ƙarshen sa ba, la nasfa'an bin nasiya. Allah ya ce za mu jago shi, ba lalle kusa ba. Allah na iya bari sai lokacin da ya ga dama ya ja, ba wani ya kusa ba. Muna roƙon Allah, muna addu'a, duk wanda yake da hannu a cikin ɗagawa dakta hankali, ya Allah ka ɗaga masa hankali. Duk wanda ke da hannu cikin takurawa dakta, ya Allah ka takura mashi. Duk wanda ke da hannu wajen ɗaga masa hankali, Allah ka ɗaga masa hankali. Duk wanda ke da hannu cikin kulle shi a fursuna, ya Allah, ya Allah ka kulle mana shi, ya Allah. Tunda shi ya je akan tauhidi, ya je akan gaskiya ya je, ya Allah ka kai su akan sata da ta'addanci, kuma ta zamo makwancin su a wurin ne, ya zamo gidan mutuwarsu kenan wurin, ya Allah. Yadda abin da suka musu, ya Allah ka masu. Duk wanda ke da hannu a ciki don an cutar da mu, wallahi ba ta manta wani an cutar da mu. Aha, inkari dole ne na musulunci. Mu duba baya tarihi, Salmanul Farisi a lokacin Sayyidina Umar, Umar na kalifanci, ba yana gwamna kamar gwamnonin nan ba Najeriya ba, a'a, yana matsayin shugaba ne na duniya a lokacin, khalifa ne na duniya, ba na iya Makka kadai ba, ƙwace shugaban na Najeriya, ya fi shugabancin Najeriya. Umar na huɗuba yake cewa as-sam'u wa da'a, ya ce la sama wala da'a.
Ba za a ji ba, ba za a bi shugaban duniya ba. Ya ce, to me yasa ba za ka je ba ka bi ba? Bai ce a ji a kama shi a kulle, an zarge ka, kare kanka ne za ka yi, ba wai za ka ɗaga hankali ne lalle lalle za ka yi mutum kulle za ka yi ka, a'a, kare kanka za ka yi. Bayan Umar ya tambaye shi me yasa, ya ce mun je yaki, ka duba shugaba fa, mun je yaki, an zo an raba ganima, kowa an bashi izari ɗaɗɗaya, kai na ganka da biyu.
No.
Ka duba ina ka samu, dan Allah ka ga ya tuhuma su zalunci. Shugaban duniya fa yanzu nan ya salam, izari kari kawai an ba da ɗaɗɗaya, kuma matsayin na shugaba. Mu anan ma don an ba ku ɗari ɗari, duk shugaban ku ya ba ku ɗari ɗari, ya riƙe miliyan 1 ma ba ya damu, ba ya damu ɗan Najeriya. Kai ɗan Najeriya ba ba da ko kobo ba, su je su yi ta ci, amma a bar ɗan Najeriya da kwanciyar hankali je ta wahalar neman sama. Wallahi abin da ke nema kenan babu. Ya Allah, ka jarrabi wani mutane da suka hana mu, suna tatse dukiyarmu kuma sun hana mu zaman lafiya. Ya Allah, ka hana su zaman lafiya, ya Allah. Umar ya ce ina Abdullahi? Abdullahi ɗansa ya miki, ya ce yi bayani. Ya ce kun san dai ga mahaifina dai kakkarfa ne dogo, da aka raba izari ɗaya, ni aka bani ɗaya, aka ba shi ɗaya. Shugaba fa guda wanda yake goma ma yanzu mai ne to ko a zo raba abu komon kansila, kaga shine kuɗin bayan ludayi. Yanzu a zo raba abu a ce naka daidai da kansilanka, to ba shugaban duniya fa. Ya ce to shi na ɗauki nawa na haɗa masa.
No.
Ya ce kaji Umar, ya ce Salmanul Farisi kaji? Ya ce yanzu ba, ya ce a za mu ji kuma za mu yi biyayya.
Allahu Akbar.
Mali shahid, an yi kari ko ba a yi ba a cikin al'umma ko a gefe?
Karara.
To ga Sa'ad bin Abi Waqqas.
No.
Ina kowa da labarin Sa'ad ɗai. Sa'ad shine wanda da ya musulunta mahaifiyarsa ta fita ta tsaya a rana, ta zauna a rana. A lokacin abin kunyatarwa ne a ce mahaifiyan kai kamar ma irin ka lalace ne ba ko gaba ɗaya, cewa sai ya fita addini daga cikin addinin Muhammadu kafin nan ta zauna, kafin ta shiga inuwa ta ci abinci. Shi kuwa ya ce mata, mama ki koma inuwa ki ci abinci ba, ba zan bar addinin nan ba.
No.
In yadda ya sami ta wuni na farko, na biyu ƙarfin ta fara karewa fa. Kai ya ga ya ce, mama bari in gaya miki gaskiya, wallahi da za a maki rai ƙwaya 100 safiya, idan ki zauna rana wannan kika mutu a wannan a ɗauki da manna maki, ki sake zama rana. Ya ce wallahi za ki mutu rankata kaf, za ki kare wannan rayukan. Wallahi ina nan a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan Sa'ad din, lokacin Umar na khalifanci aidan, Umar ya tura shi gwamna a Iraki. Ya je ya zama gwamna wakili a Iraki. Sai ake tuhumomi suka fito masa. Ɗaya daga cikin wanda zai dan ɗauko wanda ta da gajarta lokaci, wanda shi ya fi kama da mu a nan mu yanzu, ana tuhumansa baya shadda mutane zuwa jihadi jihadi, kuma yana ɗan rubuta ciki akan dukiyar al'umma, yana azurta kansa da haka, yana jin daɗi shi kadai. Ana tuhumarsa haka da wani abu guda uku. Aka kawo wajen Umar shugaban kasa. Umar ya kira shi, ya zo sai ya sauke shi, ya ce a je a yi bincike. Aka yi bincike kuma sai aka samu ba haka ba. Kai sai da ya kai ga wanda ya yi sai da Sa'ad ya masa addu'a. Kai da Sa'ad ya masa addu'a, ya ce ya Allah ya baka tsawon kwana, ka ba da wani bawa tsawon kwana, kuma ka jarrabe shi da mata. Allah kuwa ya ba shi tsawon kwana, ya sufa, amma wuya ne ga budurwa sai rufa ta kawai. Ya ce da'awatu Sa'ad, asabat ne da'awatu Sa'ad. Yana ganin budurwa kawai shi kawai ya kama ta ne kawai. To ka duba muhallin shahid, an tuhume shi ko ba a tuhume shi ba? Saboda Allah, an ce a kashe wanda suka yi wannan tuhuma.
To a dokar Najeriya kana kan mulki dole ne a tuhume ka. Me adawa ba shi ba ne? Kuma inda malamai ma, kai malamai wasu su kwaram nasu ya oba ba su yi boko ma wasu, kai wasu karatun ma na ainihin su je su yi karatun ma na wayewa ba su yi ba. Allah, yawanci wasu sun yi karatu ne na zaure kawai. Abin da ke faruwa da matsalar mu, yawanci malaman manyan nan karatun zaure suka gaban malaman bid'a, kuma tasirin bid'an na a jikin su har yanzu. Wallahi tasirin bid'a na malaman su karatu a gaban su, ɗan malaman bid'a, wallahi na a jikin su har yanzu, na a jikin su har yanzu. Saboda inkari ma'ruf, to malaman ka zamo ba sa bambanta sharri da tuhuma, sai suna cikurkuɗa sharri da tuhuma. Tuhuma ya bambanta, sharri ya bambanta. Malaman nan ba su iya bambanta saboda ba su da wayewa. Karatun zaure suka yi. Wallahi duk wanda ya karatun zaure bai da wayewa a cikin malamai. Wallahi da za a kawo muku wannan ya karatun zaure, wannan ya karatun nizamiya, wallahi ba za ka haɗa wayewansu, wallahi ba za ka haɗa wayewansu ba. Kai abu kaɗan zai iya yanzu za a ɗauki hankali wa wanda bai yi nizamiyan nan ba. Da haka ma'ruf, wannan ma'ruf ita ce take zuwa mana har yanzu a Sokoto. Malami ya yi tuhumi ɗan siyasa, me ya dace ya yi? Ya kare kansa, yadda Umar yana shugaban kasa ya kare kansa. A lokacin ya yi shiru ne da wasu lalatattu daga cikin malamai. Allah wadaran naka ya lalace. Wasu lalatattu, ‘yan kwaram, ‘yan raraka, ‘yan naira ta fi addini. Kai da suka fito suka fara challenging na babban malamin Sheikh Murtala Asada, suka fara challenging nashi kafin sai wannan ɗan siyasan ya fito yana wani barazana, yana ta wata barazana. Wallahi wayannan malaman su ne suka fara daɗa ƙarfafa shi. Dattijo, baka tsoron wani abubuwan da ke faruwa na nan jingin fa'in na Jamus Bankano wanda ke gudana a Najeriya? Wannan dattijo, ko ka san kana da kamisho tun da girmanka da tsawon yawan shekarunka baka bar wannan abu ba, kai kake jagoranta, ka san kana da tasiri a cikin al'umma. Duk abin kai abin da ba daidai ba, dama ko na tsoro ya san ba daidai ba ne, amma abin da zai mora a jiki za ta iya ta sa shi yayi, ya san ba daidai ba ne. To amma sai ya gagare yi saboda bai ga wani yayi ba. An ga kana yi fa aka shiga yi. Baka tsoron Allah, dattijo? Allah ya kama ka, duk wa'annan masu yi Allah baka misho. Ka san wannan abu za iya lokacin za ta tsaya ta yi bayan mutuwanka na nan malamai na irin wannan abin da kake yin. Dattijo, wallahi ka ji tsoron Allah, ka dinga tuna mutuwa da wannan yawan shekarunka, ka dinga tuna mutuwanka, ka dinga tuna kwanciyanka a kabari. In ba ka tuna kwanciyanka a kabari, wallahi ba ka dinga jin tsoron Allah ba. Wuya ne a ga kaset naka biyu uku, ta samu na hudun karya na a ciki. Me kike tuntuni ne kai? Wa alaikum assalam.
Wannan dama dangane da inkari.
Game da inkari.
Mata ma ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inkari.
Mata ma ta yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inkari.
Lokacin da yake musu nasiha.
Yake musu nasiha.
Ya ayyuhan nisa tasaddaqna.
Kwarai, ya ku mata, ku yawaita sadaka don ku ne mafiya yawa cikin wuta.
Tace me yasa?
Ta ce me yasa? Kaga ta ji magana ta yi inkari, me yasa aka ce mata da yawa? Manzo Allah ya gaya mata dalila. Bayani ya mata, bai ci akai da rashin hankali kaza kaza. Ka fito ka yi bayani, an tuhume ka. Misalin ta dan tuhume siyar da babban malamin mu Sheikh Murtala Asada yake tuhuma, sai ka ce me dalilanka da kake ta ni dan ta'addan ne yake daure masa gindi? Kawo dalilanka. Sai ya kawo, kai ma ka sa tsakaninka da Allah, ka kawo naka da kace ba haka ba ne, ga yanda abin yake. Da ƙarshe sai a yi la'ana, sai a yi la'ana, a ce to ai Sa'ad ma haka ya faɗa, ai da ya addu'a wannan wanda ya masa Ya ce idan karya ka mun, Allah ya baka tsawon kwana kuma ya jarrabe ka da mata. A sai da ce idan karya ka mun. Idan an gama bayanin naka, shi ma bari nashi, sai a yi la'ana. Yanzu Allah zai amsa kuma. Sai a je ga la'ana. A ce to, idan Sheikh Murtala Sada shi yake da gaskiya, to wannan ɗan siyasa, ya Allah ka la'ane shi, ka masa jarrabawa irin abin da yake gana wa al'ummansa. In kuma Murtala Sada shi ke ya faɗi ba daidai ba, ya Allah ka masa gwargwadon abin da ya wa ɗan siyasa. Sai a gani, a zura ido. Sai a zura ido a gani. Dakta ya yi haka. Dakta da haka aka yi, da aka tuhume shi. Dama dakta baya harka da gwamnati. Kwangila ne, kamfaninsa ne gari, amma an ji an karɓo masa, yaransa ne suka na gwamnati suka ce aka mata ya karɓo wani kuɗi, an tarraba kwangila. Aka karɓa wa kamfaninsa, kai bai kai ko sati ya ce a mai da kwangilan baya so. Kamar ya sani, Allah masa ilhama. Ya ce a mayar, ya fasa. Sai a cikin wasu wanda kawo suka ce ya ba su mana. Ya ce amma ku je ku cire sunana komai da komai ku sana ku. Ba ku je ku yi a can sunana ne a kai ba. Aka je ko duk suka yi haka. Shi wanda lokacin yake taure education ne, fannin ilimi ne, kujeru ne wannan na cikin azuzuwa. Ya zo ya fara sharri wa dakta fa, an ba shi kwangila bai yi mai kyau ba, ai bai gama kwangilan ba, bai yi kaza kaza. Duk ta ce wani kwangila aka karɓa gwamnati? Shi ka bai karɓi kwangila gwamnati ba. Sai aka ce na kaza, sai ya ce to ina wanda za ya ba su, ya ce maza da su ce ai kowa ji haya rediyo suka fito suka faɗi yadda abin yake, sun su fito mana. Dakta ya ce in ni na muku gaskiya, na yi ƙarya, kun bani wani abu don ni na yi ƙarya, Allah ya la'ane ni, mutane ya haramta min duk abin da nake nema. Mutane ku ce amin, aljanu su ce amin, mala'iku su ce amin, Allah ka shaida. In shi ya man kariya, ya Allah ka la'ane shi, ka hana shi duk abin da yake nema a duniya. Mutane su ce amin, aljanu su ce amin, mala'iku su ce amin, Allah ka shaida. Wallahi da muka gani fiye wata ya dawo. Farfesa, ka san farfesa kuwa? Farfesa ya dawo fiye wata, fiye wata ma ya zo babu. Wallahi ba jima ba a jami'an da yake aka kore shi, koran ma na wulakanci, ba ma ina ga ba fansho ba gratuity. Ya dawo fiye wata, fiye wata ma ya zo zama babu, ya zama babu. Farfesa guda sai a yi hakan. Wannan shegiyar gwamnati da ba ta manufa, mutane siyasanta ya fi rayukan al'umma. To wanda ake zargin sa ai yana ƙoƙarin yaki wannan gwamnati da ta zarce ne. Duk wannan zargin da ake mishi wala ba dakatar da shi ba. Ka duba mana, ka duba mana dai. Gwamnati ta damu kenan. Wani irin zargi mai ƙarfi a yi wa mutum. To akwai wani gwamnati amma ba ta saukar da shi ba, ba ta ji ba, saboda akwai abin take so ta mora a jikin shi, ya fi kuma rayukan al'umma da ake zargin sa da shi. Amma ko a jikin gwamnati, to akwai wannan mutacciyar gwamnati, mushiyar gwamnati mai wari, dattijo ka tsaya kana wannan irin kariya, kana karya wa Allah. Wannan gwamnati ta fi maka manzon Allah? Kare wannan gwamnati ta fi maka ka kiyaye maganar Allah da manzonsa? Sai ka kiyaye maganar Allah da manzonsa, ka kare wannan gwamnati saboda Allah. Haba, haba dattijo, ka ji tsoron Allah. Wallahi za ka mutu. Abin duniya ne ba komai ba ne. Dole abu ka tara miliyoyi da kake faɗa su, wallahi ba komai ba ne. Za ka mutu, za ka tafi ka bar su, za ka tafi ka bar su. Yara wannan, kowane ɗa na zuwa duniya da arzikinsa ne wallahi. In Allah ya kaddara ba masu arziki ba ne, wallahi kaga cikin su, wallahi ko wanda fatak fatak sai da ƴan uwansu dinga taimaka musu. Yau aka fara. Amma ya Allah, yaro dan mai arziki ne, wala dan talaka, ɗan talaka ne suke, ba su ne ma masu kuɗin ba ma. An su ne masu kuɗi ga an ce ubansa ai uban talaka ne da, amma shi ya zo ya yi kuɗi. Kaga Allah ka da dama tuntuni mai zai arziki ne, ba an bar sa gado ne.
An tara masa gado ne? Kai malami, kai ka san wannan abu da ka yi wa'azi da shi, amma ba haka ba. Wai zai wa'azi wa jahilai, malami bai yi ba, dan Allah yana irin wannan aiki. A saboda Allah dai. Ya Allah, ka ganar da mu. Ya Allah, ka mana saukin wayannan abubuwan da muke ciki. Irin wayannan malamai, ya Allah, ya Allah, ka shiryar da su. In ba masu shirya bane, ya Allah, ka magance mana su. Ya Allah, ya Allah, duk mai son gaskiya, Allah, ka haɗa mu da shi. Duk mai niyyansa ƙarya ne, ya Allah, ka tambaɗar mana da shi, ya Allah. Ya Allah, wannan gwamnati abin da take mana, ya Allah, ya Allah, ka masu. Duk rayukan da ake kashewa, ya Allah, duk wanda ke da hannu a ciki, ya Allah, ka kashe mana shi kafin zaɓe, ya Allah. Ya Allah, ka tambaɗar mana da shi kafin zaɓe. Duk wanda ke da niyyan cewa zai taimaka wa wannan gwamnati ta wuce, ko ta magana, ko ta shawari, ko ta menene, ya Allah, ka haɗa su duk gaba ɗaya, ka mana kuli-kuli da su, ya Allah. Ya Allah, ka kawar mana su. Ya Allah, ka tara su a inda ba za ma su yi amfani ba wa kansu, balle wa iyalansu, balle wa al'umma, ya Allah. إن الحمد لله
ونستعينه ونستغفره،